Sunana Abba Gana Ali, wanda aka fi sani da Ɗan Borno, a nan jihar Nasarawa, Karu Local Government. So zanga-zanga a Najeriya yana da kyau, talaka ya yi zanga-zanga na lumana. Amma zanga-zangar da aka yi a Najeriya gaba ɗaya, irin su Maiduguri, Kano, Sokoto, Jigawa, Zamfara, Gombe, gaskiya abun ba mu ji daɗin shi ba. Irin su Jos, ba mu ji daɗin shi ba. So an je ana fasa-fasan shaguna, ana kwashe ma mutane jarkan mai, ana kwashe, a nan Kano an kwashe jarkan mai har katifa. Kaga ba daɗi, kaga ba daɗi. So gaskiya talakawa, mu talakawa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, tunda shugaban ƙasa ya fito ya yi jawabi, ya ba mu haƙuri akan mu zauna akan tebur a sasanta, sai a ɗan girmama shi, a ɗan girmama shi, a ɗan duba shi. Kuma mu kuma shugabanni su duba su gani, su ji tsoron Allah. Wallahi akwai wahala, ga wahalan mai, ga tsadan mai, ga tsadan rayuwa, shinkafa 80,000. So da Allah su duba a fito. Kaga irin kamar Solomon Dalung, irin abubuwan da ya, gaskiya mu ba mu ji daɗi ba. Ya fito yana razana mutane. Ba haka ake gwagwarmaya ba. Ai shi shugaba ne, ba wai zai fito direct ya ce ma talakawa su fita zanga-zanga ba. Bai yi ba. Idan ya gagara, mu za mu kai shi kotu. A matsayina na chairman, ina wakiltar mutane sama da 1000, zan iya kai shi kotu. Saboda shi Najeriya mu muna neman zaman lafiya. Ba zai yi ana razana mutane, ana razana jama'a ba. Akwai, dan Allah, a zanga-zangar da aka yi a Najeriya akwai, kaga lumana a ciki? Dan Allah, akwai lumana? An yi a Kano, an yi a Kaduna, an yi a nan Maiduguri, a jiha na kenan, an yi a nan a Sokoto. Dan Allah dan Annabi, jihohin da na lissafa maka, an yi wani zanga-zanga na lumana? An ji an kakkashe mana yara kawai, eh? Barayi kuma suna neman irin wannan lokacin suke nema. Na rantse da girman Allah, wallahi zan maka rantsuwa, babu wani ɗan keke da ɗan mashin da ya yi zanga-zanga a jihar Nasarawa, babu shi. 'Yan iska ne wayanda ba su da aikin yi, tsinannun yara wayanda suka tare mutane aka ƙwace musu kuɗi. Akwai mutumin da ya zo nan, 300,000 aka ƙwace mishi, an aike shi ya kai ma mai gidan shi, aka ƙwace, aka danne shi, aka mammake shi, aka ƙwace mai 300,000. Haka zanga-zanga? An je an samu a Maraba, an je an tare hanya, ana ɗaukar dutse ana jefa 'yan sanda, ana samun dutse ana jefa sojoji. Haka zanga-zanga yake? Matakin kenan, matakin kenan, mu zauna lafiya. Kuma don Allah gwamnati su dube mu da irin rahama. Dama wayansu 'yan siyasa tsinannu abin da suke nema kenan. Shi rayuwa, duk wani abu mu koma ga Allah, mu yi addu'a. Ba wanda ya fi ƙarfin addu'a. Ko shaiɗan kake, in ana yi maka addu'a sai ka yi gyara. Yanzu zanga-zangan nan me ya jawo? Daga fasa ma mutane shago, sai kuma ƙwace ma mutane kuɗi, sai kuma yawo da adda. Me ya jawo? An yi ba yi ba kenan. An ce a yi zanga-zanga na lumana, a samu guri a keɓe, a kowa ya ɗauka complain nashi sama, amma ba yi haka ba. Wayansu 'yan siyasa daban sun je sun hura ma talakawa da matasa kunne, sun fito ana fashe-fashe akan hanya. Nawa a arewa, 'yan kasuwanmu nawa aka fasa wa shago? Mu gaya ma junanmu gaskiya. Inda ce kana da shago a kasuwa an fasa maka shago, ba za ka taɓa mantawa ba. A Kano, jarkokin man da aka ɗauka sun fi 1000. Ba ma jihar Nasarawa kadai ba, Najeriya gabaki ɗaya. Mu yi haƙuri, mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. Sauƙi yana daga gurin Allah ne, ba daga gurin Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ba. Mu roki Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Yunwa, Najeriya, ba Najeriya kaɗai ba ne ake yunwa, ƙasa duniya ne ga baki ɗaya Allah ya jarabce mu da maganar yunwa. Mu kuma talakawa, mu kuma Masu mulkanmu su duba, su ji tsoron Allah, su kawo mana sauki. Shi kuma shugaban Tinubu ya duba kukan talakawa. Tunda subsidy ɗin nan, tunda sun ce ba sa so ba, a cire musu, lita ma ya koma 200 kamar irin na da, ko kuma 150. Ci gabanmu ne. Tunda talakawa da kayansu sun ce ba sa so, a cire musu kawai, a zauna lafiya. Tunda ta wannan gefen ne sauran shugabannin 'yan siyasa suna samun dama, suna fakewa, suna dunguran talakawa, suna tashi suna abin da bai kamata ba. Mu kuma gaskiya ni ba zan ɓoye maka ba, abin da Solomon Dalung yake yi a gidan wasa labarai, a gidan BBC, da yana fitowa yana cewa talakawa zanga-zangan nan wajibi ne sai an yi kaza kaza, zaluncin nan. Idan gwamnati yana zalunci ma, ai ba za ka fito ka faɗa a midiya gwamnati yana zalunci ba. Ko ma mene, tunda shugabanka ne, ka kai, tunda har ma ka yi minista, kai babban mutum ne, ko muna ji da kai a arewa, kai tsohon minista ne, ko fadan shugaban kasa ka je za a saurare ka, ka je ka bada jawabanka, ba wai za ka fito a gidan midiya kana ranzana talakawa ba. Abubuwan da yake faɗa talakawa suna jin daɗi, suna tafi, to mu a gurin mu ba daɗi. Tunda kai shi babba ne, in shugaba ya yi magana harka ya lalace fa. Idan shugaba bai ce a zauna lafiya ba, ba zai ce a je a yi tarzoma ba. Gaskiya tun ran Juma'a wancan na kira 'yan keke da mashin, na ja musu kunne, na ce mu zauna lafiya, mu je mu nemi abinci. Zanga-zangan nan ni ban ga alherinta ba. Mu zauna lafiya. Kar ka ce wai ina supporting gwamnati. Akwai wanda ne magana an ce wai ai ina yin wannan abun saboda akwai nawa a mulkin Tinubu, wai saboda ai akwai Shettima Kashim, saboda haka muke magana, mu ba ma so ana taba Tinubu. Wallahi ba wai haka ba ne. A nan Maraba, Maraba da ido na ana so a kai, Allah ya wa sojoji albarka. A kan ido na ana so a balle wani shago, sojoji ne suka yi ta harbe harbe, yaran nan suka gudu. Ai ba 'yan zanga-zanga ba ne, 'yan kwashen kayan mutane ne. Ba wani ɗan zanga-zanga a Najeriya. 'Yan zanga-zanga in ka raba kashi uku, kashi ɗaya ne 'yan zanga-zanga, kashi biyu masu kwashe kayan mutane ne. Kiran da nake yi, dukkan mu youth ne, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da addu'a, mu daga hannunmu sama. Idan ka daga hannunka fa bai saukowa zai. Ka yi kira mana na hankali, ka ce ma matasanmu, to an san rayuwar nan akwai tsadan yanayi, akwai tsadan mai, amma bari mu ba ma gwamnati shawara su duba. Idan sun ki dubawa, akwai matakai da yawa. Akwai mataki na zuwa kotu ma ko kai ɗan Najeriya ne, in an zalunce ka kana iya zuwa kotu. Mafita kenan mu shugabanni da kasan nan fa namu ne, kasan nan duka namu ne, da kudu da arewa duka ɗaya ne, kasan nan namu ne. Idan in kana shugaba, duk matasa ka dinga gaya musu magana na kwantar da hankali, kar ka yi musu magana da na a tashi ai abin da ga dama. Ka gani, in ka gaya musu abu in ta fashe, ba san fitina, an san farko ba san ƙarshen ta ba. Yanzu jami'an tsaron mu nawa aka harbe, eh? Matasan mu nawa aka kashe a wannan abun, eh? Mutanen mu da yawa an kashe a cikin tafiyar nan, kamar ma mu arewa mu muka cutu, an kashe mana yara da dama. To kaga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.